Wani ɗan takarar kujerar majalisa ta jiha a zaɓen 2023 daga ƙaramar hukumar Batsari ya sayi takardar shaidar tsayawa takara a ofishin uwar jam'iyyar APC ta jihar Katsina a ranar Juma'a 6 ga watan 5 shekara ta 2022. Ɗan takarar, Honorable Nura Aliyu Batsari, tare da rakiyar magoya bayan shi, ya ziyarci ofishin uwar jam'iyyar na jiha da ke bisa hanyar zuwa Kano cikin garin Katsina, inda ya sayi takardar shaidar tsayawa takarar. Da yake gabatar da jawabi jim kaɗan bayan ya karɓi takardar shaidar tsayawa takarar, ya fara da nuna godiya ga uwar jam'iyyar APC ta ƙasa bisa rage ma matasa kashi 40 cikin 100 na kuɗaɗen takardar shaidar tsayawa takarar.
Farko muna godiya ga Allah madaukakin sarki wanda ya ba mu ikon gano wannan rana wanda tana cikin tarihin rayuwar mu da matan kafin ta zo. Muna godiya ga al'umma da suka fito suka rako mu, wanda yan uwa ne da abokai da kuma masoya a wannan headquarter ta jam'iyyar APC, domin mu zo mu yanke wannan tikiti na tsaya takarar majalisar dokoki wanda nake son wakilci a ƙaramar hukuma ta Batsari. Na farko ina godiya ga ita uwar jam'iyya da ta kalli matasa har ta ce za ta rage masu wani abu a cikin wannan kuɗi na sayan wannan tikiti, wanda wannan ba ƙaramin ci gaba bane, kuma wannan abin zai jawo hankalin matasa su shigo cikin harkar siyasa gadan-gadan. Kiran da nake yi ga su masu zaɓen fidda gwani da kuma ita kuma jam'iyya ta ƙaramar hukuma ta shine ta duba abin da ya kamata, domin a wannan karan wato wani yanayi ne muka samu kanmu wanda idan har jam'iyyun jam'iyyar tamu bata fidda 'yan takara nagartacci ba wanda ba su yi kowa laifi ba, to cin zaɓen ma kanshi ba ƙaramin ƙalubale ba ne. Na saboda haka yin adalci wurin zaɓen fidda gwani shine abin da zai tabbatar da nasarar mu da take gaba a zaɓukan da ke gaban mu. Amma ma da mun muka san zuciya, za mu ga abin da ba mu so, duba da abin da yawa da zaɓukan ƙananan hukumomi, wanda ya nuna mu cewa akwai jan aiki gaban mu, kuma ana buƙatar nagartaccen 'yan takara a matakai daban-daban. Da haka ina kira ga ita kuma jam'iyya ta duba da kuma su masu zaɓen fidda gwani domin nema mai ita jam'iyya da mai ido da kuma makoma ta ƙaramar hukumar mu da kuma makoma ita jam'iyyar APC a matakin jiha da tarayya da kuma ƙananan hukumomin da muke da su.
Ya kuma ƙara da cewa da yardar Allah, idan Allah ya bashi nasarar zama ɗan majalisar, zai yi aiki kafaɗa-kafaɗa da matasa da sauran al'umma domin ciyar da ƙaramar hukumar Batsari gaba. Ɗan takarar ya samu rakiyar ɗimbin magoya baya, 'yan siyasa, 'yan uwa da abokan arziki, ƙungiyoyin al'umma na ƙaramar hukumar Batsari da dai sauransu.